بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu daraja da girma, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Alkur'ani da Rayuwa. Muna fatan Allah ya amfanar da mu dangane da abubuwan da muke tattaunawa ko muke karantawa a cikin wannan shiri ɗin, insha Allah. To kamar ko da yaushe, wato babban bakon namu wanda ya kasance shine wanda yake gabatar da shi wannan shiri ɗin a ko da yaushe, ko na ce a kowane sati, to sun samu ƙarasowa cikin shi wannan fili namu. Yanzu haka muna tare da shi, wato a Sheikh Muhammad Salihu, wanda yanzu yana tare da mu. Akan kalla, fatan kun ƙaraso lafiya.
Na'am, barkanmu dai Malam.
To masha Allah. To alhamdulillah, idan masu kallon mu sun kasance suna bibiye da mu a cikin wannan shiri namu, za su ga cewa a wancan sati ɗin haka mun fara sabon bahasi, wanda taken bahasin shine hadafin halittar mutum a mahangan Alkur'ani, wanda malam sun fara mana bayani sosai, sai ya zamto lokaci ya yi halinsa a wannan zama ɗin. To amma kafin su malam su ci gaba da bahasinsu a cikin maudu'in na yau, a cikin masu kallon mu a wancan rana ɗin akwai wani ɗan uwa daga Ghana wanda yake yi tambaya ko ya biɗa neman haske dangane da wata aya a cikin Suratul Fatir, wanda take cewa: "Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, dhalika huwa al-fadlul kabir." To shi wannan bawan Allah yana neman ƙarin bayani dangane da ita wannan aya ɗin. To muna so akar makalla, kafin mu shiga cikin shi maudu'in namu, sai ya zamto kun masa ƙarin bayani ɗin, in ya so sai ya zamto mun ci gaba da shi maudu'in namu. Kuma idan masu kallo sun kasance suna tare da mu, malam ya fara jawo mana aya ta 30 daga cikin Suratul Baqara, wato wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, wanda ya fara bayani ne sai ya kasance kuma lokacin mu ya ƙare, amma muna fatan yau zai ci gaba da mana bayani insha Allah. Muna fatan masu kallo za su kasance tare da mu. To akar makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
نعم.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين.
إلهي يا رب.
Yan uwan masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am, alhamdulillah, Muna ƙara yi wa Allah ta'ala godiya da ya kawo mu daidai wannan lokaci a cikin wannan darasi namu na sati-sati, wanda muke yin bayani akan abin da ya shafi Alkur'ani da rayuwa.
Na'am.
To amma waɗansu lokutan akwai tambayoyi da muke cin karo da su daga wajen 'yan uwa masu kallo, wanda yana da kyau a ce mun amsa wannan tambayoyi ɗin, ko da kuwa wani lokacin za mu ga cewa ba su da alaƙa da maudu'inmu.
Na'am. Haka ne.
To in mun ga akwai wato ya dace amsa ɗin, to za a amsa ko da kuwa ba su da alaƙa da maudu'i ɗin.
Na'am.
Amma ba lallai ya zama cewa a lokacin da muke gabatar da karatu ɗin ba, zai iya yiwuwa a jinkirta tambaya ɗin sai wani sati ɗin.
Haka ne.
Wani lokacin kuma za mu ga muna ba da amsa haka a daidai lokaci ɗin.
A lokaci.
To ya danganta da yanda yanayi ya ba da dama.
Na'am. Haka ne.
To amma dangane da ita wannan tambaya ɗin, idan muka koma a cikin Alkur'ani, aya ta 32 a cikin Suratu Fatir.
Fatir, na'am.
Da fatan masu haskawa za a haska mana. Ita wannan aya ɗin tana yin bayani ne dangane da wato littafi shine Alkur'ani, da kuma waɗansu daga cikin bayi na Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah ya zaɓe su, sai Allah ya kasa su gida uku waɗannan bayi ɗin na Allah.
Na'am.
To amma abin da aya ɗin take magana a kai, za mu ga cewa gabaki ɗaya waɗannan mutane ɗin wato su ake nufi da maudu'in da aya take magana a kai. Amma a yanzu za mu fara karanta aya ɗin kafin mu je ga tafsirinta, mu ga ya tafsirinta yake, wanda shine ɗan uwa mai kallo ya buƙaci a masa ƙarin haske a kai.
Na'am. Na'am.
Musamman ma da ya dangana ya ce yana so a wajen Ahlul Baiti menene ma'ana ita wannan aya ɗin.
Na'am.
To amma kafin kai tsaye mu je mu yi magana akan misdaƙi na aya ɗin, misdaƙin farko na aya ɗin, to za mu tarjama aya ɗin mu gani menene ma'anar aya yake nufi kafin mu haɗa ta da abin da wato maudu'in da aka saukar da aya ɗin.
Na'am. Haka ne. Na'am.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da fatan za a nuna mana. Allah ta'ala yana cewa thumma awrathana alkitaba allazina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah zalika huwa al-fadlul kabir.
Na'am. Na'am.
To thumma adafi ne akan abubuwan da suka gabaci, wato ayoyin da suka gabaci ita aya din.
Na'am.
Allah ta ce sannan muka gadar da littafinmu ga bayinmu da muka zaɓa. A cikin wannan bayan namu da muka zaɓa akwai wanda ya zalunci kanshi, akwai kuma wanda ya tsaya ya taƙaita, akwai kuma wanda ya rigaye guda biyun gabaki ɗaya, wato ya rige-rige wajen abin da ya shafi aiki na alkhairi, amma me da izini na Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Wannan kuma falala ne in ji Allah subhanahu wa ta'ala mai girma.
Na'am.
Wannan tarjamar aya ɗin kenan. Amma ƙarin bayani da ƙarin haske dangane da abin da ya shafi menene maudu'in aya ɗin, waɗannan mutane uku ɗin su wane ne ake nufi?
Na'am.
Idan muka duba a cikin aya ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala ya kirawo littafi wato alkitab, wanda bai ambaci wanda littafin yake nufi ba a cikin aya ɗin. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala yana da littattafai wanda ya saukarwa da annaba waɗannan littattafan.
Haka ne. Akwai Attaura, Zabura da sauransu, Injila.
Yau akwai da Zabura da sauransu.
Na'am.
Yawwa. To amma idan muka koma ɗan bayan aya ɗin, waɗansu ayoyi ɗin, akwai aya ta wato 27, sai aya ta 29. Ita wannan aya ita ce ta 30, 30, akwai aya ta 30 tun dai daga aya ta wato aya ta yawwa tun daga aya ta 29, aya ta 30 da kuma aya ta 31.
Da biyu. Na'am.
Ita wannan ita ce ta 32.
Na'am.
Ita aya ta 30, A cikin jerin waɗannan ayoyi ɗin, duk wani abin da ya sa nake wannan bayani ɗin, ina so in bayani wanda littafi Allah ta'ala yake nufi.
Na'am, kamar yadda kuce ita wannan aya ɗin atafi ce.
Yawa yawa, adafi ce akan abin da ya riga ta.
Na'am. Ya kaga baya ta.
Idan muka koma baya, aya ta 29, Allah ta'ala na ce innal ladzina yatluna kitaballahi, ka gane, wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur.
Na'am. Lan tabur. Na'am.
Kaga Allah ta'ala ya ambaci yatluna kitaballahi, wanda suke lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, wanda kuma suke aiki da littafin Allah.
Na'am.
Ta yamma muka gane suna aiki da littafin Allah? Tunda a cikin littafin Allah, Allah ya ambaci sallah, ya ambaci ba da zakka, kuma suna neman mai wato kwaɗayi na wani kasuwanci wanda yake ba a kasara, ba kasara a cikin, ba hasara a cikin kasuwanci din.
Haka ne. Haka ne. A cikin kasuwanci ɗin.
Kaga Allah ta'ala ce kitaballah ana.
Haka ne.
To kaga aya ta 30, Allah ta'ala na magana ne akan abin da ya shafi sakamakon da yake ba sai ce liyofiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur.
Na'am.
Domin suna asara, wato kasuwanci da ba asara. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ya cika musu ladansu kuma ya ƙara musu daga falalashi.
Na'am.
Domin shi Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan gafara ne kuma mai yawan godiya. Wato duk abin da kai, duk kankantar shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara maka kai. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha.
Ashiru amthaliha.
To ka gani? To kaga guda ɗaya ka zo da shi, hasana guda ɗaya ka zo da shi, amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya rubanya 10. Akwai wani wajen maza ga ba ma ya ambatan abin da ya shafi adadin, wato yana rubanya shi ne, yana cewa kawai zai ba da lada wanda kuma ladan shi kaɗai ya bawa kanshi sani.
Haka ne. Na'am.
Wannan al'ada ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, shi baya kawo da kai daga abin da ya shafi alkhairi ko mun kankanta shi na bawan shi.
Na'am.
Sabanin mu mutane, kaga muna da irin wannan halayya din. Mafi aksari za ga mutum yana ta aikin alkhairi, yana ta aikin alheri, ba za a ambace shi ba.
Haka ne.
Amma duk lokacin da ya dan yi tuntuɓe, wanda kuma ɗabi'a mutum yana yin kuskure, amma a lokacin da zaka ji ana ta surutu.
Sharri. Na'am. Na'am.
Wannan ɗabi'a mutum kenan. Sannan sai aya ta gaba, ina magana akan littafi ne, shi sa na koma baya.
Na'am.
Wallazi auhayna ilayka minal kitabi, wanda yayi maka wahayi. Wallazi auhayna ilayka, ka fahimta ko?
Na'am.
Wato an yi masa, ana magana ne manzo mai tsira da aminci, wato wahayin da aka yi manzo mai tsira da aminci wani abu daga cikin littafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga shi ma minal alkitabi, duk abin nan da wancan na farko kitaballah an yi atsafin shi zuwa ga Allah, littafin sananne ne.
Na'am. Na'am.
Nan minal kitabi shi ma akwai alif da lam, wanda shi ma na alif da lam din tana nufin alif da lam ce wanda yake ni cewa shi wannan wato ma'arifa ne.
Na'am. Na'am.
To sannan sai idan muka zo nan, idan muka zo aya ta gaba, Allah subhanahu wataala ayar da muke magana akai, thumma awrasana alkitaba allazi nastafaina.
Na'am.
To kaga a nan zai zama cewa wannan littafi da ya zo a cikin wannan aya din sanannen littafi ne, tunda a can baya an riga an bace shi.
Na'am. Haka ne.
Wato lami ce da lam za ta zama lami ce ta ahad, sananne ne.
Na'am.
Wannan wani littafi ne? Shine alqur'ani. Shine alqur'ani.
Na'am.
Saboda waɗancan littafi da Allah ta'ala ambata a wancan ayoyi da suka gabata sananne ne, wani littafi ne, ana nufin alqur'ani. Kuma da wa ake magana? Da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
To wannan kenan. To amma a nan Allah ta'ala ce thumma awrathana alkitaba allazi nastafaina.
Na'am.
Kaga a nan an yi magana akan gado, sannan muka gadar wato da littafi ga bayinmu wanda mun zaɓe su. Gado abu ne wanda ake bawa yake samun shi ba tare da ya sha wahala ba.
Haka ne.
Wato dukiya ce wanda bawa yake gada daga wani wajen wanda ya gabace shi, wanda ba ya sha wahala ba.
Na'am.
To sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa sannan muka gadan musu da wannan littafi din. So mu gadarwa waɗansu daga cikin bayanmu da muka zaɓa. A cikinsu akwai wanda ya zalunci kanshi, wanda ya zalunci kanshi bai aiki da wannan littafi da aka gadan masa ba.
Na'am.
Sannan akwai wanda Faminhum muqtasidun, daga cikinsu akwai wanda yake shi ya fi wancan, ya yi aiki ɗin, amma aikin shi da ya tsaka-tsakiya yi.
Na'am.
Wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, akwai kuma wanda ya yi tukuru, ya yi aiki da abin da Allah ta'ala ya umarce shi ya yi shi, babu ragi babu ƙari.
Babu ƙari.
Wannan su ne sabiqun bil khairati bi iznillah.
Bil khairat. Na'am.
To anan idan muka koma, dama bawan Allah din ya yi tambaya akan abin da ya shafi tafsirin wannan aya din a wajen wa? A wajen Ahlul Bait alaihi salam, ya suka fassara ta.
Ahad. Na'am.
Nan a cikin tafsir na tafsir Nuru Thaqalain, tafsiru Nuru Thaqalain, mujallaji na 4, shafi na 361.
Na'am.
Shi ma ya nakalto ne daga Kafi na Allama Kulaini, ya nakalto. To a nan abinda Imam ya faɗa a nan shine Imam Ja'far Sadiq alayhi salam, allazi nasdafaina
Na'am.
bil a'immati al-ma'sumina alaihimus salam. A cikin waɗannan kashi uku da Allah subhanahu wata'ala ya yi, zalimun li nafsihi, muqtasidun, sabiqun bil khairati.
Muqtasid, sabiqun bil khairat. Na'am.
To wannan sabiqun bil khairati su ne kawai zai ɗabbaka allazi nastafaina min ibadina, wanda muka zaɓe su daga cikin bayinmu.
Na'am. Bayan.
Saboda me? Wannan ruwaya ɗin da ta zo a cikin Kafi cewa an tambayi Ahmad bin Umar yake cewa sa'altu Abal Hasani Ar-Rida alaihi salam, wato imami na takwas kenan, an qaulillahi azza wa jalla thumma thumma awrathana alkitaba allazi nastafaina min ibadina, zuwa ƙarshen aya.
Na'am.
Faqala wuldu Fatimata alaihi salam wasabiqu bil khairati al-imam.
Na'am.
Wanda ake nufi mai rige wajen yin aikin alkhairi shine imam, shine imami.
Na'am.
Imami na kowane zamani. Wal muqtasidu shi kuma al'arifu bil imami, shine wanda ya san imami, ya san imamin shi, ya san imamin zamanin shi a kowane zamani.
Na zamaninsa.
In zamanin Imam Ali yake, to ya yarda da Imam Ali cewa shine shugaban shi, shine jagoran shi, shine imamin shi bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Wazzalimu li nafsihi alladhi la ya'rifu al-imama.
Na'am.
Wanda kuma ya zalunci kanshi shine kuma wanda bai san imamin ba. To kaga wannan haƙiƙanin fassara na misdaƙi na farko na wannan aya kenan.
Na'am.
To musamman sabiqun bil khairati, wanda su ne allazi nastafaina min ibadina, wato wanda muka zaɓa daga cikin bayinmu.
Nastafaina.
Tunda idan muka duba anan aiki da littafin Allah Alƙur'ani, za mu ga mafi aksarin mutane ba sa yi. Ko da ku an ci an gadarwa da al'umma ita wannan littafi ɗin Alƙur'ani, to amma mafi aksari ba su amfani da wannan amfanin da yake cikin saƙo na Alƙur'ani ba mafi aksari. Shi sa za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa kathirun minhum fasiqun.
Fasiqun.
Mafi aksari daga cikin wato bayi a kowane zamani za mu ga cewa ba mutanen kirki ba ne, sun kaucewa da'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma malaman tafsiri suka ce wannan na gama tafsirin abin da ya shafi a wajen a'imma alaihi salam kamar yadda wancan bawan Allah ya faɗa. Amma malamai suka faɗa, an ka duba wasu tafsirai irin su tafsirul amsal, za ka cewa wannan aya din babu laifi, babu wani abu da ya toge ya ce ba za ya ɗabbaƙa ta akan sauran bayin Allah ba a cikin al'umma.
Na'am.
Salihan bayi, shahidai, da kuma wanda suka yi ƙoƙari wajen yin ijtihadi, wajen ƙoƙari akan tafarkin Allah subhanahu wataala wajen kare littafin da aiki da littafi din.
Na'am. Su ma za su shiga.
Wato su ma za a iya ɗabbaka, su iya ɗabbaka, amma daraja daraja ne.
Na'am.
Kamar a ce farin abu, in dai fari ne za a ce masa fari, amma idan aka zo aka duba za ga akwai wanda ya fi wani fari. Akwai tashkiki, abin da ake cewa tashkiki, akwai wanda ya fi wani fari. Haske haske ne, amma idan muka duba za mu ga wani haske din ya fi wani haske din.
Haka ne.
To a wannan ma'ana din, amma haƙiƙanin lamari, allazi nastafaina min ibadina sabiqun bil khairati, idan muka tsallake waɗancan guda biyu, zalimun li nafsihi, muqtasidun, to yana ɗabbaƙuwa akan sabiqun bil khairati.
Muqtasid, na'am. Bil khairati. Na'am.
To kaga a nan kenan. To saboda haka zai iya yiwuwa a ɗabbaka akan waɗansu. Akwai waɗansu ayoyin wanda su iya ƙara fito mana da waccan aya ɗaya, aya waccan aya ɗin da makaranta, wannan aya ɗin da makaranta, cewa Allah subhanahu wata'ala yana ambatan al'umma wani lokacin gabaki ɗaya, amma idan muka zo muka duba za mu ga cewa wannan abin da Allah ta'ala ya ambata ba yana nufin cewa kawai kamar yadda muka faɗa, ina ga a zamanmu ne da ya gabata akwai wata matsala da muka faɗa.
Na'am.
Dole ne da muke magana akan sa'ayi, Allah ta'ala ya girmama ɗan adam har ya ɗara sauran dukkan halitta.
Na'am.
Sai muka ce to amma isti'idaji ne yake da shi ɗan adam, ba kawai saboda Allah ta'ala ce walaqad karramna bani adama ba.
Na'am.
Wato hakika mun karrama ɗan adam, ‘ya'yan Adamu, shikenan kawai kowa dole yana da wannan karamci ɗin.
Ɗan adam.
A'a, dole ne sai yayi sa'ayi, ya girmama kanshi tukunna wannan karamcin da Allah subhanahu wataala ya masa sai tabbata a kanshi.
Na'am.
To ita ma wannan aya ɗin haka ne. Allah ta'ala yana ba mu labari a cikin Suratul Mu'min, yana ce walaqad atayna, aya ta 53, walaqad atayna Musa al-huda wa awrathana bani Isra'ila al-kitaba.
Na'am.
Lallai haƙiƙa mun ba Musa shiriya kuma muka gadarwa da bani Isra'ila littafi. Kaga littafi a nan su a nan wato sananne ne, ba yana nufin Alkur'ani ba ne.
Na'am. Haka ne. Na'am. Yana nufin littafinsu.
Yana littafin su, yana nufin Attaura kenan.
Na'am. Na'am. Attaura, na'am.
Yawwa, kaga idan muka za mu ga bani Isra'ila mafi aksarin su ba su yi amfani da wannan Attaura din ba.
Haka ne.
Mafi aksarin su, waɗansu ne daga cikin su suka yi amfani da ita. Misali kamar wannan ayar da take faɗa, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, a cikin Suratu Ali Imran aya ta 110.
Linnas, na'am.
Idan muka zo muka duba cewa kun kasance ku ne mafi alkhairin al'umma aka fitar daga cikin al'umma, al'umman da suka gabace ku, wato ku kuka fi su alkhairi. Idan muka zo muka duba al'umman manzo mai tsirar aminci, kowa ne mutumin kirki? Ba kowa ba ne mutumin kirki. Amma kuma Allah ta'ala yake ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas.
Haka ne. Ummatin ukhrijat linnas. Na'am.
Kaga aka ce umma ana nufin gabaki ɗaya, amma sai a zo a duba a gani akwai mutumin kirki, akwai ba mutumin kirki ba. Wanda ya zama mutumin kirki, to wannan aya shi misdaqi ne na wannan aya din. Wata irin wannan aya, shigen irin wannan aya din a cikin Suratul Jathiya aya ta 16, Allah ta'ala na ce mana walaqad atina bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'alal alamin. Ce haƙiƙa mun bawa wato Isra'ila, bani Isra'ila, mun ba su mai littafi, wancan littafin da muka faɗa a Taura, sannan muka ba su hukunci, muka ba su annabta, sannan kuma muka azurta su daga abubuwa masu daɗi wanda suke halal, sannan muka fifita su akan sauran halittu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan muka duba za mu ga a cikinsu ba kowa ba ne wannan aya take ɗabbaƙuwa a kansu.
Haka ne.
Akwai mutane mafi aksarinsu, akwai mutane wanda yake ba masu gaskiya ba, ba masu kirki ba. Shi yasa wannan aya ta ƙara nuna mana haka. Walaqad arsalna cikin Suratul Hadid aya ta 26, walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima waja'alna fi zurriyyatihim an-nubuwata wal kitaba faminhum muhtadin wa kathirun minhum fasiqun.
Fasiqun.
Kaga da yawa daga cikin su Haƙiƙa mun ba wa Nuhu da Ibrahima, kuma muka sanya annabta a cikin zuriyarsu su biyu ɗin. Muka ba su littafi, kuma muka ba su littafi da yawa daga cikinsu shiryayyu ne, amma wa kathirun minhum fasiqun.
Na'am.
To duk ina so in fito da ma'ana ta waccan aya ɗin da makaranta cikin Suratu Fatir aya ta 32, cewa Allah ta'ala na ce thumma awrasana alkitaba allazi nastafaina min ibadina, ko?
Na'am.
Cewa sannan muka gadar da littafin mu ga bayanmu wanda muka zaɓe su. Sai Allah ta'ala ya raba su Akwai gida uku.
uku.
Akwai mutumin kirki, akwai wanda ya zalunci kanshi bai aiki da abin da Allah ya ce shi ba.
Ya zalunci kansa. Na'am.
Akwai kuma wanda ya tsaya tsaka-tsaki, akwai kuma wanda ya rigaya. To kaga ba za su, kaga guda biyun nan ba su ga daga cikin wanda aka Allah ta'ala ya zaɓaɓɓu ba. Kawai guda ɗaya ne zai shiga cikin wanda aka zaɓa, shine sabiqun bil khairat.
Na'am. Bil khairat.
To kaga wannan a nan shigen irin wannan ayan a cikin Suratul Ma'ida aya ta 66, walau annahum aqamu tawrata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasidatun wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun.
Na'am.
Kaga haƙi da a ce sun yi aiki da Injila da muka saukan musu, da Attaura, da kuma abin da aka saukan musu da shi, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abin da aka saukar daga su, aka saukan musu daga ubangijinsu.
Na'am.
To da Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata su da abinci ta saman su ne, ta ƙasan su ne, amma a cikinsu akwai al'umma wacce take mutu ne kirkice tsaka-tsakiya ce.
Na'am.
Wato su ba masumai ba ne, mutanen kirki ne, amma mafi aksarinsu abin da suke yayi muni. To a takaicen takaicewa, waɗannan abubuwa da muka faɗa ba sa nufin wato mutum ɗaya, wato ɗaiɗaikun mutane, a ce wannan mutumin kirki ne a cikin wannan al'umma ɗin gabaki ɗaya, sai a ware a ce wannan mutumin kirki ne, wannan mutumin kirki ne, wato duk a lissafa su ɗaya bayan ɗaya a ce ayat ta ɗabbaƙu a kansu.
Na'am. Na'am.
Musamman ɓangaren da yake magana akan abin da ya shafi zaɓi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala yana da bayin shi da yawa, amma ba dukansu ba ne mutanen kirki. To wannan kenan. Saboda haka wannan a taƙaice amsar wannan bawan Allah ɗin shine cewa sabiqun bil khairati yana nufin wato a'imma alaihimus salam su yake nufi, su ne wanda Allah ta'ala ya zaɓa.
Na'am. Su ne wanda Allah ya zaɓa ɗin, zaɓaɓɓu.
Duk da yake waɗansu malaman tafsiri sun zo sun yi ƙoƙarinsu, sun ce waɗanda suka yi aiki nagari irin nasu su ma za su iya shiga ciki.
Na'am. Na'am.
Amma ga abin da imami ya fassara mana ita cewa tana nufin wato su daga cikin 'ya'yan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, waɗannan ma'asumai ɗin da Allah ta'ala ya zaɓe su ma ɗin 'ya'yan Sayyida Zahra ɗin ba dukansu ba ne, a'a ma'asumai da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa.
Na'am.
Allah ta'ala ya sa ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai.
To ilahi ya rabbal alamin.
To wannan dai shine kusan ya ci mana rabin wato kaso ɗaya a cikin uku na lokacin mu yau.
Shi lokacin mu gaskiya ne.
To amma dai Allah ta'ala ya samu amfana da abin da muka karanta.
To ilahi ya rabb. To dai muna fata insha Allah shi bawan Allah da ya yi wannan tambaya ɗin yana tare da mu kuma ya ji ƙarin bayanin da su malam suka yi mana akan ita wannan aya ɗin insha Allah.
Na'am.
To insha Allah muna fatan za a dakace masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci. Idan ya so idan muka dawo sai mu shiga cikin maudu'in namu na yau kai tsaye insha Allah. Fatan za a kasance tare da mu. To alhamdulillah masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fatan za ku gyara zamanku domin shiga cikin maudu'in mu na yau kai tsaye insha Allah. To akramakallah, mun dawo gare ku.
To insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a satin da ya gabata
Na'am.
a cikin wannan maudu'i namu Da shimfiɗa ne kuma na manufa, hadafi na halittar shi mutum da Allah ta'ala ya yi a doron wannan duniya da
Na'am, a mahanga Alƙur'ani.
A mahanga Alƙur'ani.
Na'am.
To a cikin aya ta 30 a cikin Suratul Baqara mun karanta wannan aya ɗin cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa manzo mai tsira da aminci cewa kuma ka tuna a lokacin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Inni ja'ilun. Na'am.
To kuma ka tuna a lokacin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, ni zan sanya a cikin doron ƙasa wato khalifa. A wannan kalma ɗin ta khalifa, a cikinta ne muke bayani mai ma'anar khalifa take nufi, wato khalifan wa?
Haka ne.
Khalifa mun sani cewa ma'anar shi tana nufin zai gaji wani,
Haka ne.
wani wanda baya nan a wannan bigire ɗin da ake so mutum ya aiki, shine ake nufi da khalifa.
Haka ne.
To kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai ce da manzo mai tsira da aminci ba wa iz qala rabbul alamina, sai ce rabbuka.
Haka ne.
Wanda mun dan yi bayani a zaman da ya wuce cewa wannan wani sirri ne, kilas akwai wani sirri wanda yake wato tsakanin manzo mai tsira da aminci ko kuma tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da bayin shi.
Haka ne.
Amma wannan sirri din waye mai rabo mai girma a ciki? Shine manzo sallallahu alaihi wa sallam. Shi sa ya ce rabbuka, ya keɓance da ubangijin wato nashi, bai ce rabbul alamina ba.
Na'am.
To ita wannan kuma kalma ta khalifa a doron ƙasa, khalifa yana zuwa ne idan babu wanda aka khalifanta din. Asali shi yanzu wanda ya zama khalifa din ba shi ba ne, wani ne akan wannan bigire din kafin ya zo. To idan muka ce aka ce khalifan Allah ne, wannan tabbas wannan fassara din bata dace da Allah subhanahu wataala ba, domin shi Allah ta'ala yana nan, baya mutuwa, kuma wani abu baya ɗauke shi daga abin da yake kai.
Na'am.
Shi sa ma Allah subhanahu wata'ala muka karanta a cikin wato karatunmu da ya gabata cewa a cikin suratu Zukhrufi Allah subhanahu wata'ala na ce mana wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah.
Ila. Ila. Na'am.
Kaga bata dace da Allah ba a ce ana khalifatan Allah, tunda kalma ta khalifa tana nufin idan babu wanda yake wajen to wani zai zo da mutuwar shi ko kuma da barin shi wajen.
Na'am.
Duk Allah subhanahu wata'ala babu ɗaya, baya mutuwa sannan kuma baya barin waje. Ko wa huwa ma'akum aina ma kuntum.
Shi ko da yaushe yana nan. Aina ma kuntum. Na'am.
Wato Allah subhanahu wata'ala yana nan duk inda ku kasance. Allah subhanahu wata'ala yana nan. To amma ita wannan kalma din ta khalifa din me take nufi? Wa za a khalifanta? Shine muke ta bayani akai har lokaci ya mana.
Na'am.
To sai muka zo dangane da abin da ya shafi muka nemo wata irin wannan aya din wacce ta zo da ma'anar khalifa. Khalifatan ita ma tana da wannan kalma din ta khalifa a cikin suratu Sad, wanda lamari ne na abin da ya shafi Annabi Dawud alaihi salam.
Na'am.
Allah ta'ala na ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yadhulluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab.
Na'am. Na'am.
To a nan abu na farko Allah ta'ala ya sa Annabi Dauda khalifa a nan. Annabi Dauda shi ma waye khalifanta, waye gada? Kaga ta yi daidai da wa isqala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan.
Khalifa.
Shi ma Allah abin da Allah ta'ala ya faɗa kenan.
Na'am.
To a nan wannan baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala yau Annabi Dawuda na bashi khalifanci cewa fahkum bainan nasi bil haqq, ko kai hukunci a tsakanin mutane da gaskiya, Wato yin hukunci da gaskiya shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake so Annabi Dauda ya hukunci da shi.
Bainan nasi. Na'am.
Wato Annabi Dauda a nan ba a so ya hukunci da wani abu ba wanda Allah yake so ba. Shi sa ma Allah ta'ala ya masa gargaɗi, kada ka bi son zuciya, domin son zuciya lalle yana ɓatarwa ne daga hanya wannan fakun bainan nasu bil haqq ɗin nan. To bin son zuciya yana kawo da mutane daga wannan haƙ ɗin.
Na'am.
Wato haƙ shine sabilillah. Idan har aka yi hukunci da abin da ba Allah yake so ba, ba abin da Allah ya ce a hukunci da shi ba, to an kauce daga kan hanya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ta'ala me yake cewa? Duk wanda ya kauce da kan hanya ta, lahum azabun shadidun. Bi istisna'i da kowa fa.
Na'am.
Tunda Annabi Dauda ake magana.
Haka ne.
Shi masumi ne, amma misali
Sannan annabin Allah. Na'am.
mu farranta ake cewa ko ba muhali ba ne ya yi abin da ba daidai ba, Allah ta'ala zai ƙyale shi? Allah ta'ala ba zai ƙyale shi ba, tunda me bawan Allah ne. To ina kuma wanda yake ba shi ba, ya zo ya ɗora kan shi a irin wannan matsayi ɗin, ya ce shi yau zai yi hukunci. In yi hukunci da ba abin da Allah ya saukar ba, Allah ta'ala ba zai ƙyale shi ba.
Wannan haka yake.
Shi sa daga cikin wanda suke da tsananin yi musu hisabi gobe kiyama akwai alƙalai a cikin masu hukunci. Shine wato matsayi ne mai haɗarin gaske.
Alƙalanci.
Matsayin alƙalanci matsayi ne mai haɗarin gaske. Ya kuma yana da haɗari sosai, yana daga cikin abubuwan masu haɗari. Shine dole sai an yi taka tsantsan, dole sai an kiyaye, ba za a shiga haƙƙin wani ba. To wannan aikin Annabi Dawud alaihi salam ne, shi khalifa ne. Saboda haka duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi, ya naɗa shi ya zama khalifa, ba shi da dama da zai wani abu wanda yake ba abin da Allah ta'ala ya ce hukunci da shi ba.
Na'am.
Kuma wannan kowane ne shi, inda aka ce wannan bawan Allah ne, to wajibi ne, dolen shi ne ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan ya bi son zuciyar shi, to Allah ta'ala na ce lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Suna da azaba mai raɗaɗi ga abin da suka manta na irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su yi hukunci da shi a yaushe, yawmal hisab.
Yawmal hisab.
Shi sanan a cikin suratul A'raf aya ta 6, Allah ta'ala yana rantsuwa, fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alannal mursalin.
Mursalin.
Akwai wata aya din kuma, fa wallahi lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun.
Na'am.
Kaga Allah yana rantsuwa, ya ce wallahi za mu tambayi waɗanda aka aika su zuwa gare su, sannan kuma za mu tambayi mutanen da aka aiko musu da annabawa, za mu tambayi waɗannan mutanen. Sannan kuma wala nas'alannal mursalina, kuma za mu tambayi su waɗanda muka aika ɗin. Su aka aika annabawa, su ma sai an tambaye su.
Annabawa. Za a tambaye su.
Babu wanda zai sha sai gaskiyar mutum da kuma rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wato za a tambayi gabaki ɗaya al'ummu da aka tura su zuwa, aka turo musu da annabawa akan ayyukan da suka yi, su ma annabawa ɗin kuma za a tambaye su cewa aikin da aka sa sun yi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ilimin shi ya riga ya gama ko'ina. Allah masani ne cewa wannan mutum na halice shi me zai yi, Allah ta'ala ya sani.
Na'am.
Wannan abin wannan mutumin idan na saye shi, ai idan na halicce shi, me zai yi? Kamar mutum ne zai je so wani abu da yake so ya amfani da shi, ya san wannan abin zai amfani daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza.
Haka ne.
Matukar in an yi amfani da shi a bisa yanda ya dace, to zai iya kai shekara 10, zai iya kai shekara 20. Akwai irin waɗannan abubuwa ɗin. Amma an ba a yi da shi yanda ya kamata ba, a ranar da aka so shi ma Zai iya lalacewa.
zai iya lalacewa.
Shi sa za mu ga rayuwar mutum shi ma haka ne. Allah ta'ala ya halicci mutum, ya riga ya sani wannan bawa ɗin zai kai shekaru kaza, amma idan waɗansu abubuwa ba zo sun kawo masa matsala a rayuwar shi ba, ƙila zai yi shekara 70. To amma idan rayuwar shi ta kasance lafiya lafiya, to zai kai shekara 70. Allah ta'ala ya sani, ya halicce shi a bisa haka. Amma kuma wani abu zai iya zuwa ya gifta, sai zama cewa ko shekara 10 ba zai ba, sai mutu. Amma da ba don wannan abin ba, to zai iya kai wancan.
zai iya Na'am.
To haka lamari na Allah subhanahu wa ta'ala yake. Ya san bayin shi, ya san me yasa ya halicce su, ya san kuma a cikin su waye zai yi biyayya, ya san kuma wanda ba zai biyayya ba. Amma saboda me yanke musu hujja, shi yasa sai ya halicce su a doron wannan ƙasa da. So ba maki ayo Allah ta'ala tambaya, ya aka ka bambanta wajen yi mana sakamako? Ko da kwa gabaki ɗaya an sa bayin wato halitta mutane gabaki ɗaya za a sa su aljanna ne, amma zai zama matsayi matsayi ne. To a wajen wannan raba matsayi matsayi ɗin, to zai ce aka fifita wane a kaina.
Na'am.
To saboda wannan tambaya ɗin, Allah zai ce na sani, kamar yadda ya ce da mala'iku, inni a'lamu ma la ta'lamu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak.
yufsidu
Allah ta'ala ce inni a'lamu ma la ta'lamu.
Ma la ta'lam.
Na san abin da ba ku sani ba, ku bari in yi abin da ya fi dacewa. To wannan muna magana akan kalma ta khalifa. Idan muka duba cikin Suratul An'am, akwai wannan aya ɗin ta cikin Suratul An'am, aya ta wato 165, da fatan za a haska mana. Muna magana ne akan khalifa, wa ake khalifanta? Da Allah ta'ala ce zai sa khalifa, wane ne khalifan, wane ne?
Na'am.
Da fatan za a haska mana aya ta 165. Allah ta'ala na cewa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ard, ko?
Na'am.
Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum.
Na'am.
Inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kuma shine wanda ya sanya ku masu gadar ƙasa, kuma ya ɗaukaka ku birbishin junanku a wato darajoji. Me yasa haka? Liyabluwakum fi ma atakum, saboda ya jarabe ku, ya muku jarrabawa a dangane da abin da ya baku.
Na'am.
Kuma lalle Allah, lalle Ubangijinka ya kasance mai gaggawan hukunci na iqab, kuma ya kasance mai yawan gafara ne kuma mai jin kai.
Na'am.
A nan abinda shine muhallin shahid na wannan, cewa Allah ta'ala ya sanya su sun zama cewa masu gadar waɗanda suka, wato ƙasa tana nan, waɗansu mutane sun zo sun yi rayuwa akan ƙasa ɗin.
Na'am.
Sai lokacin sai suka mutu. To sai zama na cewa sun gadarwa da waɗansu wanda su zo bayansu. Misali kamar uba ne da ɗan shi. Uba yana nan, ya mutu, ya haifi ɗa. Kafin ya mutu ya haifi ɗa. So ya kai da zarar uban nan baya nan, to ya gadarwa da wannan wato ɗan nashi gado na dukiya ko gado na wani abu.
Haka ne.
To saboda haka kafin mu wata al'umma ɗin ce, kafin mu zo akwai kakanninmu, akwai iyayen kakanninmu, kakannin kakanninmu.
Na'am.
To haka haka waɗannan su gadawa da waɗannan, waɗannan su gadawa da waɗannan. To kaga shine abin da yake nufi a nan, ja'alakum khala'ifal ard, ya sanya kun zama masu gadon ƙasa.
Ƙasa.
Kada a manta duk wannan muna magana ne akan abin da ya shafi kalma ta khalifa.
Kan khalifa, na'am.
Wato muna so mu gano me kalma ta khalifa take nufi. Ɗan adam da aka sa shi wa yake khalifantaka?
Gada, na'am. Wa yake khalifantaka?
Wato Allah subhanahu wataala ya sanya waɗansu gungu na mutane bayan waɗansu mutane. Jiyal ba da jiyal.
Na'am.
Shi ne ɗa'ifa ɗin dai. Wannan gungu na mutane an yi sun tafi a shekaru kaza da suka wuce, yanzu a wannan shekarun akwai wasu mutane su ma haka za su tafi su bar duniya da. Wanda shi Allah subhanahu wataala shi ya bawa kan shi sanin zuwa wanne lokaci ita wannan duniya din za ta kai.
Na'am.
Kaga wannan duk ma'ana ce ta khalifa. Idan muka koma cikin suratun Naml aya ta 62, akwai shigen irin wannan. Wato akwai wannan kalma ta khalifa da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Baqara,
Na'am.
wanda waɗannan ayoyi da muke kawo a yanzu muna ƙoƙari ne mu yi mai mu zama na cewa mun ga shin ita wannan kalmar ta khalifanci da me tafi dacewa. A haska mana wannan shafi ɗin. Allah ta'ala na ba mu labari a cikin suratun Naml aya ta 26, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakashifu su'a wa yaj'alakum, ba haska mana ba muna karantawa, wa yaj'alakum khulafa'al ard.
Idza da'ahu wa yakshifu su. Na'am. Ard.
Kaga khulafa'al ard, Allah subhanahu wa ta'ala.
Ard. Na'am.
Shin akwai wani wanda yake amsa addu'a ta mutumin da ya shiga cikin tsanani? Idan shi wannan wanda ya shiga cikin tsanani din ya kirawo Ubangijin shi, wato idan ya yi addu'a kenan, ya kirawo Ubangijin shi kuma yake yaye masa hali na tsananin da yake ciki, kuma ya sanya kuka zama masu gadon ƙasa.
Na'am. Ubangijin shi.
Kaga gadon ƙasa kamar yadda bayani ya gabata cewa shine waɗansu mutane su zo su tafi su ban waɗansu mutane da.
Na'am.
Wannan kenan. Sannan a nan Dawud alaihi salam khalifancin shi da ire-iren shi annabawa wanda suka gabace shi da wanda suka zo a bayan shi, za a iya cewa Annabi Dawuda ya gaji ire-irensu. Wato kama a ce aji-aji ne.
Na'am.
Ire-iren annabi Dawud, ire-iren Dawud, suwa ire-iren shi su ne annabawa. Annabi Dauda ya gaji ire-irensa. Waɗansu daga cikin annabawa sun zo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su hukunci. Akwai kuma wanda ba annabawa ba, sauran mutane, mutane bayan kirki, mutane na Allah bayan na kirki. Za mu ga cewa na wannan zamanin ba su kaɗai ba ne mutanen kirki, akwai waɗansu mutanen kirkin da suka gabace su.
Haka ne.
To waɗannan mutanen kirkin za su iya gadan waɗancan mutanen kirkin.
Na'am.
Kowanne gwargwadon irin halinsa, akwai mai irin wannan hali ɗin kafin ya zo wannan duniya, kafin shi.
Kafin shi. Na'am.
To saboda haka bayan Allah na gari za su gaji bayan Allah na gari irinsu. In muka ɗauki wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Mutanen banza su ma su gaji mutanen banza irinsu, kowanne gwargwadon yadda yake. To saboda nan abu ne wanda yake mustahili a Ce akwai wani wanda zai gaji Allah.
Na'am.
Tunda me? Da irin wannan ma'ana ɗin ta gado, Allah ta'ala ba a gadon shi. Bai faku ba, bai mutu ba, bai bar wani waje ba, ya koma wani waje wanda za a ce akwai wani daga cikin bayan shi kuma shine zai zo ya maye gurbin shi a wani waje.
Gaskiya ne.
Wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah.
Wa fil ardi ilah. Na'am.
Wannan har annabawa gabaki ɗayan su. Manzo mai tsira da aminci Allah ta'ala na cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
Illa
Shi annabi ne wanda kafin shi akwai wasu annabawan da suka zo kafin shi.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana ba mu labari cewa laisa laka min al'amri shay'un.
Shay.
Kai ba naka ba ne a cikin lamarin su, a cikin lamari din kai baka da komai. Wato ba shi ne aikinka ba.
Na'am.
Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana yake cewa fa inna ma alaykal balagu wa alainal hisab. Kai naka wa ma alar rasuli wa ma alar rasuli illa al balag.
Na'am.
Shi annabi nashi kawai ya isar ne, amma ba yana na'ibantan Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. Annabi ba yana na'ibantan Allah subhanahu wa ta'ala ba ne, shi ɗan aike ne. Allah bai yi gadama ko kuma bai tsara ba cewa zai magana da kowanne daga cikin bayan shi kamar yadda yake wa annabawa wahayi. Kawai mutum ya ji ana magana da shi a cewa ne kai kaza, wane kai kaza. Ya tsara ta hanyar annabawa zai aiko da saƙon shi, su kuma annaba su za su isar su ce zuwa ga mutane, su ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza.
Zuwa ga mutane.
Shi sa Allah subhanahu wataala yake cewa da manzo mai tsira da amincewa ma arsalnaka alaihim wakila. Ba mu aika ka zuwa gare shi ka zama cewa wakili ba.
Na'am. Kaga ma wannan ayan ta ƙara fitar da
Ta ƙara fitowa, duk da yake wakili ba tana da ma'ana 100% na khalifanci ba,
irin ta khalifa ce. Na'am.
amma ta wani ɓangare ɗin tana da shigin irin wannan. Kana wakilta mutum zuwa ga waɗansu ayyukanka idan kai ba za ka je wajen nan ba.
Haka ne.
Allah subhanahu wa ta'ala laisa lahu sharikun fi mulkihi. Tafiyar da duniya da tafiyar da bayin duk abin da yake cikin duniya ɗin yana hannun wa? Yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Yudabbiru al'amra. Allah subhanahu wa ta'ala shine yake tafiyar da lamuransa. Sai da bisa tsarin shi ya tsara. Wani lokaci za ka ce wa anzalna ko kuma wa nazzalna, da Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa da irin wannan damiri na jam'i, cewa mu muka yi kaza, mu muka yi kaza. Amma ba yana nufin idan Allah ba yana nufin cewa waɗannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake haɗawa da su, mafi aksari mala'iku yake amfani da su, ba yana nufin cewa sai da su ne lamuransu za su tafi ba. Har aka fassara ana cewa girmamawa ne ko kuma tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, haka ya so ya tsara duniya, tsara lamarin shi.
Na'am.
A cikin suratul A'raf aya ta 69
Na'am.
akwai cikin wato irin wannan aya ɗin da makaranta ta cikin suratul An'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari dangane da abin da ya shafi gado ɗin, wato khalifanci ɗin. Da fatan za a nuna mana aya ta 69. Allah ta'ala yana ce mana wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin.
Na'am.
Ko wazkuru, gashin Allah ta wazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin. Ce ku tuna A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sa ku kuka zama masu gado bayan mutanen annabi Nuhu.
Na'am.
Wanda suka zo bayan annabi Nuhu, mutanen annabi Nuhu sun gaji abinda su mutanen annabi Nuhu suka bari. Na bayan sun zo sun gaje su.
Na'am.
Wajen me? Cewa su ma da suka zo sai suka ƙaryata wa annabi Nuhu. Kun gaje su a irin waɗannan aiki ɗin.
Na'am.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya wato ya halakar da su. Saboda haka kuma ku yi bi a hankali. Idan har ba ku tuba ba akan irin waɗannan ayyuka ɗin da waɗancan wanda suka gabace ku suke yi, to kuma Allah subhanahu wata'ala zai halakar da ku kamar yadda ya halakar da su.
Na'am.
Suratul A'raf ma tana da wannan, su kuma min ba'di adin. Wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di adin.
Adin, na'am.
Ku tuna lokacin da aka sanya kuka zama masu gadan wato adawa. To kaga a nan idan muka duba ɗin waɗannan ayoyi ɗin, za mu ga cewa khalifa, ma'anar khalifa, za mu ga cewa ba tana nufin cewa ana gadan Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am.
Ba a gadan Allah subhanahu wa ta'ala. Kawai dai a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da wannan a waccan aya ɗin da wacce ita ce waɗannan gabaki ɗaya duk tafsirai ne na wancan aya muke son fassara.
Na'am.
Waɗannan ayoyi ɗin taimako ne za su mana wajen abin da ya shafi tafsirin waccan aya ɗin ta cikin suratul Baqara.
Gurin tafsirin wancan aya. Na'am.
Wanda Allah ta'ala ke ce inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Khalifa. To dai malam dai lokacin mu da yana
Na'am. Ya ƙare duka ne ko?
A ya fara hararan mu dai.
To.
Ya fi saura minti 2 ba.
To ba matsala insha Allah.
Ya zamto.
To kaga anan
Na'am.
irin waɗannan ayoyi ɗin da suke magana akan haka, da a ce wato suna nufin wato Allah subhanahu wata'ala ba sa nufin wato abin da nake son ce a cikin abubuwan nan da muka bibiyo ba a nufin cewa da waccan ma'ana ɗin cewa a gaji wani saboda dalilin baya waje ko kuma ya mutu.
To akramakallah dai.
Na'am.
Gashi lokacin namu ya yi halinsa.
To in mun samu dama bayan mun dawo sai mu ɗora insha Allah.
Na'am, insha Allah. To insha Allah masu kallon mu masu girma, muna fatan za ku kasance da mu. Za mu je hutun rabin lokaci. Kamar yadda kuka sani, idan muka dawo filin ya kasance naku ne gurin amsa wayoyinku tare da duba ko karanta saƙonninku. Muna fatan za ku kasance da mu insha Allah. To masha Allah, masu kallon mu masu barka, masu girma, muna yi muku barka da dawowa wannan lokaci namu, da fatan za ku kasance tare da mu kamar yadda kuke yi a ko da yaushe insha Allah. Yanzu filin naku ne, amma kafin ku fara shigowa insha Allah malam zai ci gaba mana da bayani. To insha Allah gashi ma mun samu bako.
Na'am.
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah, malam barkanmu da wannan lokaci.
Kuna tare da Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzon Allah.
To Malam Muhammad Al-Amin, muna yi muku barka da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah malam, Allah ya sa albarka.
To amin amin, muna godiya. Wani irin gudunmawa za ku bayar da a cikin wannan shiri din?
Da Allah. Kawai ba zai wuce gaisuwa da jinjina ba, saboda duk abin da za a ce an riga an ce.
To.
Ai sai mana da gaisuwa wajen malam da yau.
To insha Allah malam yana jin ku, yana amsawa sosai.
Ina amsawa, ina amsawa, malam. Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Mu albarka annabi, mu abin da muke roƙon Allah kullum shi ne Allah ya tsarkake niyya.
To amin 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 insha Allah.
Amin, amin.
Kuma Allah ta'ala ya haskaka zukatan yan uwa a fahimci saƙon da ake so a isa.
To, amin, Amin
Alfarma annabi da adalci.
Amin, amin.
amin malam Al-Amin.
Kuma Muna roƙon Allah ta'ala alfarman Sayyida Ma'asuma.
Salamu
Allah alfarma
Salamu alaiha.
Said Ibrahim Yakubu Zakzaki lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin,
Amin summa
Kuma Allah ya haɗa kan 'yan uwa musulmi. Kuma malam da Allah muna roƙo da Allah kafin a rufe wannan bahasi a taimaka a taya 'yan uwanmu musulmin Falastinu addu'a saboda hujumin da ƙasashen kafirai suke ta yi akan 'yan uwanmu. Muna roƙo Allah ya watsa al'amarin waɗannan kafirai. Allah ya ƙarfafa musulunci da musulmi kuma.
Amin, amin.
Amin, Allah ba su
Kuma da Allah gaisuwar mu ta musamman da Allah zuwa wajen Sayyida Ma'asuma.
Na insha Allah, insha Allah.
To, insha
Allah ya ƙara wa annabi daraja, a tashi lafiya.
To amin, amin.
Mun gode sosai.
Malam Muhammad Al-Amin, mun gode sosai.
Saka alkhairi.
Allah saka da alkhairi. To na ga kuma dai wani ma insha Allah. Assalamu alaikum.
Rahmatullah.
Na'am. Barkanmu da wannan lokaci.
Na'am, barka da ƙoƙari.
Na'am. Muna tare da wani.
Malam Salisu, barka da ƙoƙari, kuna tare da Umar Badarawa ne.
Na'am, Malam Umar Badarawa, barkanmu da warhaka.
Assalamu alaikum, barka da Malam Umar.
Da barkan ku dai. Malam Salisu, barka da ƙoƙari, Malam Salisu.
Assalamu alaikum Malam Umar, barkanmu dai. Barka dai.
Malam yana amsa.
Mun shiga gaiba, Buhari, gwamnatin APC ta sa mu cikin gaiba, ku ya ku.
Allah sarki, Allah ka ɗauki, Allah ka ɗauki.
Amin, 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 amin ya Allah.
Allah rufa asiri.
To insha Allah Malam Umar, barkanmu da warhaka.
Malam Salisu, wannan ayar da kai bayani gaskiya yau sai yau ma na ƙara fahimtar ta sosai.
Na'am.
Na maganin khalifanci.
Na'am.
Na'am.
Wato gaskiya ana in ba mutum ya lura ba ana fasar Alkur'ani bisa ba daidai ba.
Na'am.
Na'am.
To kamar wancan ayar da take magana na Ibrahim alaihi salatu wasalam fa.
Na'am.
Cewa mun sanya ka zama khalifa a bayan ƙasa.
Na'am.
Akwai wata aya can da ta yi magana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Sosai.
Ban sani ba ko ita kuma yaya take nufi, ma Salisu?
Na'am.
Na'am.
Insha Allah da ke ba mu ga Na'am.
Ina son ƙarin bayani. Ƙarin bayani akan wannan ayan wadda ta zo da magana Annabi Ibrahim kasatan.
Na'am.
To insha Allah, insha Allah.
Sannan kuma wato kuskure, mun yi kuskure da yawa, amma Allah ya fi mana.
Amin, amin.
Allah ya fi mana.
Amin.
Gaskiya muna fasara ayar Qur'ani a wannan kasa wallahi. Inda Qur'ani ya gabas wallahi mu ma yamma ma muke ba ma kudu ba.
Na'am.
Na'am.
So sai dai kurun Allah ya ji tausayin mu kuma Allah ya yafe mana, Allah kuma ya gane da mu.
Amin, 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 amin.
To amin, amin, insha Allah.
Mun gode sosai, Allah ya saka da limanin salisu.
To Allah ya saka.
To insha Allah, Allah saka Malam Umar Badarawa.
Mun gode, mun gode, insha Allah.
Insha Allah kuma malam zai yi bayani akan ayar da kuka yi tambaya akan ta insha Allah. To insha Allah.
Na'am.
To dai masu fili. Assalamu alaikum. To
Gabatarwa, sannan ku da ƙoƙari.
Assalamu alaikum. Sannun mu da barkanmu da wannan lokaci.
Kuna magana Salisu Abdullahi Gwarmai daga Abuja.
Na'am. Malam Salisu Abdullahi, barkanmu da wannan lokaci.
To, barkanmu dai, Malam Salisu.
Malam, sannan ku da malam je mana da hujjatul Islam wa Muslim Malam Salisu, Allah ta'ala ya kara.
To ina amsawa.
Eh, malam yana amsawa.
Ina Muna muku barka da wannan lokaci.
Malam, mun bugo ne da ko mu yi mai muku godiya da jinjina da namijin ƙoƙarin da kuke, Allah ta'ala ya saka da kai. Kuma sannan za mu amfani da wannan dama mu gaida dukkanin masu bugowa irin su Kabiru ana haka da ta al'amin da dukkanin masu bugowa, Allah ta'ala ya kara juriya da sabati.
Na'am. Amin, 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 amin.
Da ƙarshe kuma muna jagoran mutum Ibrahim ya kwalbi shi addu'a, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya da mutashin sa malama Zinatu. Assalamu alaikum.
To amin, amin, mun gode. Mun gode.
To insha Allah.
Amin, amin.
Malam Salisu Abdullahi, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Na'am.
To akwai Malam Gambo Buhari Fatimiya wanda ya turo mana da saƙo.
Na'am.
Yana cewa salam Alwilaya TV Hausa, yan Fatimiya guru suna gaishe da mai gabatarwa. To malam, muna amsawa tare da babban bako mai jawabi Sheikh Muhammad Salihu, muna godiya da wannan bahasi. Allah ya saka da alheri, daga Gambo Buhari Fatimiya Dutsen Ma. To Malam Gambo, muna fata Allah saka da alkhairi ya bar zumunci, mun karanta saƙon.
Muna amsawa. Muna
To insha Allah malam, kafin su ƙara shigowa masu fili ɗin, muna ga za mu iya ci gaba da bahasin nan.
To. sosai. Na'am. To da ke
To ga dai ma wani ya shigo.
To, bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To masha Allah, barkanmu da wannan lokaci.
Wa alaikum.
Salamu alaikum. To, Na'am, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Barka ka dai.
To kaman dai network. Salamu alaikum. To mun rasa shi.
Na'am.
Na'am. Muna fata insha Allah wanda ya kira zai ƙara ƙoƙarin kira domin ya ba da tasa gudunmawa ɗin. Na'am, to akaran kalla kafin su ƙara shigowa.
To shikenan. To dama ai ba mu gama ba.
Eh, sai ya zamto lokacin ya mana halinsa.
Ba mu gama ba, Kuma wato ba mu kai ƙarshe ga natija ba har yanzu, tunda akwai bahasi na ruwaya wanda shine da shine za mu rufe maudu'i na ita wannan bahasi na wannan aya din. Za mu ga me su imamai suka faɗa dangane da ita wannan aya din. Me Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da wannan kalma ta khalifa din. To amma kafin mu je ga nan, sai mun gama abin da ya shafi.
To kamar ana mun yi bako. Salamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam ya sannun mu dai dukkan mu, barkan mu dai da wannan lokaci.
Ya aiki?
Alhamdulillah muna Alhamdulillah muna tare da wane ne?
Ya aiki? To na dai bugo Na dai bugo ne Muhammad Nasir daga nan Kwantagora.
Na Malam Muhammad Nasir, barkan mu da wannan lokaci.
Daga nan. To ina da gaisuwa ne ga malam kawai da mai gabatarwa.
To insha Allah muna godiya, malam yana amsawa. Muna godiya sosai. To insha Allah Malam Muhammad Nasir muna godiya, Allah saka da alkhairi. To akwai wani ta sako ya turo mana, Malam Halilu Zayyanu Mahuta yake cewa salam, muna muku fata alkhairi da mai gabatarwa da mai jawabi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kara wa jagora da malama lafiya, daga Halilu Zayyana Mahuta. To Malam Halilu, Allah saka da alkhairi. Sannan akwai wani wanda shi ma wanda ya ka turo sako ɗin, wanda shi yana cewa ne na'am, ina ga malam za ku iya ci gaba da Na'am.
za mu ci gaba. To wannan aya ɗin ta 30 a cikin suratul Baqara wanda muke ta magana a kai na khalifanci da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai sa mutum, zai halicci mutum don wannan.
Na'am.
To a nan sai zama cewa mala'iku suna tambayar Allah cewa da wani dalili ne shin zai sanya a cikin ƙasa a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. To a nan akwai tambaya cewa ya aka yi mala'iku suka san cewa wannan wanda za a sashe zama khalifa a doron ƙasa, ya aka yi suka san cewa zai zubar da jini kuma zai ɓanna?
Na'am.
Tunda ba san gaibu ba, sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da su. To ya aka yi suka faɗi wannan magana? Tabbas akwai abin da ya faru. A nan abin da malamai suke magana a kai wanda kafin mu je kan ruwa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam barkanmu da warhaka.
To Alhassan, barka kai.
Na'am. Muna tare da wani
Hassan ne daga Ghana yake gaisuwa.
Hassan, na'am.
Barka da
Malam na'am, Malam Alhassan barkanmu da wannan lokaci. Alhassan Hassan. Na'am.
Barka ka dai. Ina gaishe da kai mai gabatarwa, kai kuma ina gaishe ka.
To insha Allah muna amsawa.
Muna hankuri, Hausa ne ba mu ji shi sosai a kowane lokaci.
Mu gaishe da malamanmu nan duka. Wallahi mun gode ma a suke karanta muna ƙwarai da gaske.
Na'am, insha Allah.
Wannan salo na gaisuwa ƙwarai da gaske.
To insha Allah Malam Alhassan, malam shi ma yana amsan gaisuwa.
muna amsa, Muna gaida ku mu ma.
Na'am.
Wa alaikum.
To insha Allah Malam Alhassan Hassan, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Alaikum salam.
Salam. Na'am. To malam, mun samu sako a ta WhatsApp, yake cewa barka da warhaka, muna yi wa babban bakonmu Malam Salihu har da mai gabatarwa.
To.
Malam, muna godiya sosai da wannan karatu mai albarka. Allah ya ƙara wa malam hasken makaranta, Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya kai malam gida lafiya har da mai gabatarwa. To malam, muna godiya.
Muna amsa.
Sannan yake cewa malam, a yi ma 'yan uwa 'yan uwanmu na Falastinawa.
To.
Sannan kuma malam ya taya mu da addu'a, Allah ya biya mana bukatu na alkhairi albarkacin Sayyida Zahra.
Amin, amin, amin.
Sai shine sai yake cewa Allah ya kiyaye Iran da Iraki bi haƙƙin Zahra.
Salamullahi.
To insha Allah malamin karanta sakonku, sai dai bai rubuta sunan shi ba.
Insha Allah, mun gode. Allah ya biya dukkan bukatu. Allah sarki. To Allah ya biya dukkan bukatu.
Amma dai insha Allah. Na'am, ilahi ya rabbal alamin.
Allah ya biya dukkan bukatu.
Na'am.
Allah ya amsa. To a nan me yasa mala'iku suka faɗi haka? Tunda su ai ba san haƙiƙanin wannan mutum ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ce zai halitta ba, ba sani ba.
Na'am.
Allah ta'ala shi ya bawa kanshi sani. To amma me yasa mala'iku suka faɗa haka? To akwai maganganu in ka duba cikin tafsirai, daga ciki akwai wanda suke gani cewa wai khalifa ne shi, wannan khalifa ne na waɗansu mala'iku wanda suka kasance sun zauna a ƙasa kafin shi.
Na'am.
Wani suka ce a'a, khalifa ne na mutane ko kuma waɗansu halittu wanda ya zama na cewa sun yi rayuwa a doron ƙasa kafin shi ɗan adam kenan.
Na'am.
Amma waɗansu suka ce shi mutum khalifa ne kamar yadda muka faɗa.
Na'am.
Wazkuru iz ja'alakum khulafa'a ko min ba'di qaumi nuhin.
Na'am. Na'am.
Kaga wanda suka zo bayan mutanen annabi Nuhu sun gaji mutanen annabi Nuhu.
Na'am.
To waɗansu abin da suka faɗa kenan.
Na'am, malam, mun samu saƙo wanda yake cewa Abdullahi Girgir Salam, Alwilaya TV mai gabatarwa, a miƙa min gaisuwa ga Hujjatul Islam da fatan Allah Ubangiji ya ƙara basira, a tashi lafiya, daga Abdullahi Girgir.
To.
To Malam Abdullahi Girgir, Allah saka da alkhairi, kuma mun karanta saƙonku. Na'am.
To amma a nan sai zama da cewa a'a, wannan tambaya da mala'iku suka yi dangane da mutum akan kanshi, cewa saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi da ɗabi'u guda biyu.
Na'am.
Akwai son zuciya, akwai kuma hankali.
Na'am.
Saboda haka zai iya karkata zuwa ga wannan son zuciyan tashi ta yadda shi zai ba shi dama ya zubar da jini kuma ya ɓanna, tunda Allah ta'ala ya kimsa masa abu guda biyu, wato ya kimsa masa sha'awa da kuma ya ba shi hankali wanda yake nuna masa kada ya biye wannan sha'awa ɗin.
Na'am.
To matuƙar aka samu rashin sa'a ya zama na cewa wannan sha'awar tashi ta fi ƙarfin wannan hankali nashi, ta rinjaye wannan hankali nashi, to shikenan zai iya yin ɓanna kuma zai iya zubar da jini.
Na'am.
Amma a nan gabaki ɗaya waɗannan maganganu ɗin ba wanda zai iya ba da labarin haƙiƙanin wannan lamari sai ma'asumi. Abinda Allah ta'ala ya faɗa wa manzo mai tsira da aminci, shi kuma manzo mai tsira da aminci ya gadarwa wanda suka zo bayan shi, su ne a'imma alaihi salam.
Malam, kamar muna da saƙo.
To.
Yake cewa salam malam, barka da ƙoƙari.
Dan Allah tambaya yake akan wannan aya ta 188 a Suratul A'raf, ya ce menene fassaranta, menene tafsirinta? Allah ya ƙara fahimta bi haƙƙi Zahra salamullahi alaiha.
To.
Wannan shine tambayan nashi.
Cikin Suratul Araf 188. To idan muka duba,
sai dai kuma ma bai ma rubuta suna ba.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa da manzo mai tsira da aminci ita aya din ko?
Na'am.
Na'am, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ko?
Na'am.
Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun.
Na'am. Na'am.
Mawdu'in na aya shine manzo mai tsira da aminci. Akan me? Tana magana akan gaibu ne.
Na'am.
Magana akan gaibu, akwai bahasi, akwai ayoyi da suka yi magana akan gaibu. To akwai gaibu wanda yake mutlaki, akwai wanda yana da ƙaidi, akwai gaibu da aka masa istisna'i.
Na'am.
Amma a tashin farko babu wanda ya san gaibu sai Allah. Sai dai daga cikin akwai gaibun da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance ya sanar da waɗansu daga cikin bayan shi. Ina fata an fahimta.
Na'am.
A magana farko babu wanda ya san gaibu sai Allah.
Sai Allah.
To magana wannan aya din abin da take nufi shine manzo mai tsira da aminci Allah ta'ala na ce musu, ka ce musu la amliku li nafsi naf'an wala darran. Allah ta'ala da kanshi yake cewa da manzo mai tsira da aminci, ka ce musu ni ban mallaki wani abu akan kaina ba wanda yake na amfani, zan iya amfanar da kaina ko kuma zan iya cutar da kaina.
Na'am.
Illa ma sha Allah, sai kawai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Amma ni akan kaina ni bawan Allah ne, Allah ta'ala shi ya halicce ni, ba zan iya amfanar da kaina ba, zan iya cutar da kaina ba. Shine lai yusibana illa ma kataballahu lana.
Assalamu alaikum. Mun samu bako.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Muhammad Alaikum assalam wa rahmatullah malam.
Na'am.
Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzon Allah.
Na'am, Malam Muhammad Al-Amin. Kun sake dawowa kenan.
Eh wallahi malam. Wannan bahasin da ake yi shine sake attracting interest ina.
Na'am.
Wato wannan maganan da malaki akan gaib ɗin nan.
Na'am.
Shin a karama kallahu da Allah ka gama bayanin nan ku zaka mana bayani shi menene gaib ne? Ita gaibun nan halitta ce ko kuma menene Allah yake nufi da gaib? Ita gaibu halitta ce, manzo Allah yana sama da ita kenan.
Na'am.
Kuma shi manzo Allah shugaba ne akan gaibu. Mu a wajen mu dan manzo Allah ya san gaibu ba abun mamaki ba ne. Amma dai abubuwan malam da Allah a taimaka a mana bayani, ita gaibu halitta ce ko kuma gaibun nan Allah ne?
Na'am.
Allah malam ba san ko tambaya nan ta fito ba.
Eh mun fahimta.
Na'am, insha Allah.
Insha Allah.
To Allah ya kara
To Malam Muhammad Al-Amin, insha Allah malam zai muku karin bayani da yadda Allah.
To wannan tambaye shi insha Allah.
Gashi kuma mutai ma lokacin namu ya ga abin nan bai fi saura minti ɗaya ba.
To shi wannan zan karasa masa tunda ya magana akan wannan aya ɗin cewa sai abin da Allah ya sani.
Na'am.
Ya so. Manzo mai tsira ce walau kuntu a'lamu ghaiba, Allah ta'ala ya faɗa masa ka ce haka ɗin, da na kasance ni na san gaibu to lastakathartu min alkhairi wa ma massani su.
Na'am.
Da na kasance na yi yawaita yin aikin alkhairi kuma da ban bari wani abu na cutarwa ya same ni ba. Ni mai wane ne ni? In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun.
Na'am.
Ni kawai mai gargaɗi ne ko mai yin bushara ga mutanen da suka kasance muminai masu yin imani.
Na'am.
Amma sauran bayani insha Allah muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawaita rayuwarmu cikin imani, cikin masa biyayya da arziki da lafiya.
Na'am.
Za mu ƙarasa insha Allah, za mu ce wani abu akan shi wannan gaibu insha Allah.
Insha Allah. To insha Allah masu kallon mu masu girma, a nan ne muka kawo ƙarshen ita wannan jalasa ɗin. Muna fatan Allah ya amfanar da mu da abubuwan da su malam suke karantar da mu a cikin wannan bahasi. Da fatan za ku kasance da mu ko sannan za ku tara da mu Ya zuwa sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.